Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau, shirin da ke kawo muku tattaunawa tare da 'yan siyasa gami da basu bama domin su bayyana manufofinsu, sai lokaci su bayyana ra'ayoyinsu da dai makamantansu abin da ya danganci siyasa. Hakanan kuma shirin yakan bankaɗo wasu muhimman batutuwa wanda suka shafi tsaro, tattalin arziki, mulki da dai sauransu. Inda mukan gayyato masana daban-daban waɗanda suke da wato kwarewa a fannin tattalin arziki, tsaro, kasuwanci da dai sauransu. Yau ma kamar kullum, sunana Abdulfatah Hassan da zan jagoranci shirin, inda yau maudu'in namu za mu tattauna ne mu kalli wato siyasar gida Najeriya dangane da wato ƙarin man fetur da ake fama da shi a nan gida Najeriya, da batun tsaro da kuma tattalin arziki. Kana za mu leƙa jihar Zamfara, mu je mu ga shekara ɗaya da wasu 'yan watanni na shi mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal Dare zuwa yanzu, ina a kwana, wasu irin ci gaba da irin sauye-sauye, shin Zamfarawa an gwangwaje su da irin ababen da aka yi musu alkawari? Don haka ne ma shirin ya karɓi bakoncin Honorable Shatimar Rijiya, wato Honorable Faruk Ahmed, wanda aka sani da Shatimar Rijiya, wanda kuma mataimaki ne na musamman wa mai girma gwamna a ta fuskacin yada labarai. Kafin mu je shirin, bari mu je hutun takaitaccen lokaci, alabashi da muka dawo shirin sai ranar sai mu ce a dakace mu. To madalla, masu kallon mu, barkan mu da dawowa ta cikin shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, muna tare da Honorable Faruk Ahmad Gusau, wanda aka fi sani da Shatima Rijiya, mataimaki na musamman wa mai girma gwamna akan harkokin wato wayar da kan jama'a. A Honorable, barka da shigowa.
Salamu alaikum.
To wa alaikum salam. Honorable, ma iya cewa kwana da yawa wannan shiri ya yi kishin ruwanka dangane da wasu batutuwa, musamman a waɗannan lokuta da aka samu cikin shekara ɗaya na mai girma gwamna, amma saboda wasu dalilai ba mu samu wato daman haɗuwa da kai ba da dai makamantansu. Yau gashi ka ziyarce mu a ɗakin watsa labaranmu. Izuwa yanzu jihar Zamfara a ƙarƙashin wato mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal Dare, shekara ɗaya da 'yan watanni, ina alkawuran da kuka yi wa mutanen al'ummar jihar Zamfara da irin ababe, shin kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukan godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, mai kowa mai komi da kano wannan rana. Tsira da aminci Allah su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, na kwana biyu ban zo ba saboda yawan ayyuka da Allah ya kawo muna na a jadawali da muka yi kamfe da shi cewa muna da ƙudurora guda shida. Muna da ƙuduri na inganta ilimi, muna da ƙuduri na wadatar da ruwan sha, muna da ƙuduri na yin ayyuka gine-gine da hanyoyi, muna da ƙuduri na bunƙasa noma, muna da ƙuduri na inganta lafiya, sannan kuma muna da ƙuduri wanda yake ya shahi tattalin arziki da dawo da kuma shi. Alhamdulillahi, mun yi wasu abubuwa waɗanda suke muhimmai, kuma zaman mu mun samu gwamnati, mai girma Dauda Lawal ya zan gwamnan jihar Zamfara. Allah ya ba shi iko yana gudanar da waɗannan. Kowane sashe zan ɗauko ɗaya bayan ɗai wanda muka yi. Alhamdulillahi, in muka koma ɓangaren kiwon lafiya, alhamdulillah, shekara yau 24 da mulkin siyasa a jihar Zamfara kafin mu ansa da January, mu ansa May 29 ga watan Mayu 2023.
Mayu. shekarar 2023.
Kaga mun dan shiga cikin shekarun da muka anshi mulki kenan. Alhamdulillahi, ɓangaren lafiya, ko da muka zo a jihar Zamfara a yi mata kace-kace ɓangaren lafiya.
Me kake nufi da kace-kace?
An babu wani abu, wani inganci, har ma likitocin babu su, an kore su. Kuma muna da mutane waɗanda suke non-indigenous doctors, ƙwararru, su ma an kasa maintaining nasu, barantana har su zanna. Gine-gine da kuma kayan aiki na asibiti, equipment na asibiti, to duka babu komi.
In ka je ma hall ɗin da ake tiyata, za ka ga kawar dai gidan kadangare ne ko kuma jemagai. To alhamdulillahi, mai girma gwamna ka hawan shi babu inda bamu je ba. Sakatariya ce, duk inda ginin gwamnati yake, makarantu ne da sauransu. To haka muka ziyarci asibitota, muka gane asibitota suna cikin wata la'ilaha ula'i. To alhamdulillahi, mai girma gwamna sai ya yi wani yunkuri, ya yi emergency na game da rashin lahiya. Ha aka kawo wasu likitoci suka zo suka rinka yin aiki na emergency. Aka samu consultant masu yoyon hitsari, irin masu abin haniya wadda ake ce gwaiwa, da dai duk irin waɗannan cututtuka, aka wani asibiti emergency, saboda an isko masu ciwon sun yi yawa kuma babu yadda za a yi taimaka musu da lahiyarsu. To alhamdulillahi aka yi wannan. To muka ba da gine-gine da sabbin a wurin aje marar lahiya da wurin tiyata da sauransu, da kuma gyarawa, a gina da gyara, renovation kenan. Alhamdulillahi, yanzu asibitocin da aka gare mu, muna general hospital guda 15. Muna general hospital faɗin jiha.
faɗin jihar ta
Ita Gusau tana da Yariman Bakura special ce an ka yi lokacin, kuma ba su inganta ta zan special ba, sai dai ana kiransa special hospital. To akwai kuma general hospital. A kowace local government akalla akwai general hospital. Sannan akwai ƙananan hospital da ita tsohuwar gwamnati sun ka daga, sai suka daga su suka koma general hospital, amma duk ga takarda, babu aikacen.
Amma honorable, waɗannan asibitoci da kake batun magana a kusan kowace wato karamar hukuma, shin sababbi ne kuka gina ko kuma dama akwai su can sun mutu ne kuka sabunta su?
Alhamdulillahi, ka san ita Gusau local government, a jihar Zamfara muna da local government guda biyar waɗanda suna tsohuwar jihar Sokoto. Tun muna haɗu da Kebbi da Sokoto da Zamfara, muna da local government guda 19. To alhamdulillahi, wannan lokaci jihar Zamfara an yi ta local government ɗin nan guda biyar: akwai Gumi, akwai Anka, akwai Gusau, akwai Ƙaura, akwai Mahora. To waɗannan dama suna general hospital. To yin Zamfara kuma sai ƙananan hukumomin da sun ka biyo baya, cikin biyar akwai tara kuma aka maishe su general hospital su ma. To kaga muna da 15 kenan. To wannan guda aka kirkiro a Gusau lokacin Mamuda ya zo ya yi lokacin 2011 zuwa ƙarshen mulkin shi, ya gina wannan asibiti, bai iya ba, aka zo kuma aka anshi mulki hannun shi. To kaga waɗannan ƙananan hukumomi da muke da su, kaga in ka ce 14 local government da a gare mu, muna general hospital. To kowace general hospital, da wadda a sabuwa da wadda a tsohuwa, kai da zuwa ma tsohon gini irin wancan tsohuwar local government, Gusau tsohuwar local government, akwai tsohon general hospital. To kuma shine aka banzatar. To kuma ya kirkiro yin wasu gwamnati lokacin shi JB ya kuma yana kantoma, an yi wata asibiti ana ce mata, aka sa sunan matar shi. To tana nan da gehen general hospital, sai an kai kusa don wurin da wurin ajiye magani ne, sai aka ƙara yin asibiti saboda yawan wancan koso. To amma duka gwamnatocin baya da suka zo sai suka watsa ba ruwansu da harkar ilimi, Kiwon lafiya.
kiwon lafiya.
To su ne yanzu muka ɗauko ƙananan hukumomin 14, za mu gyara manyan asibitota. Zuwan mu lokacin aka ci gaba, kaga shekaran jiya mun je Ƙaura, mun je Maradun can garin tsohon gwamna, mun je Anka, mun je Gumi, mun je abin nan Gusau, duk irin waɗannan manyan hospital ɗin. Kai da ganin aikin da an kai Ƙaura, duk abin da ka sani ɗakin tiyata, duk abin da ɗakin tiyata ke so an inganta shi, don babu shi can da. Haka kuma shi kuma wurin auna hitsari da sauransu, duk kungumen wanda ake buƙata a general hospital. Wajen ma buɗe shi general hospital na an Ƙaura, mai girma gwamna ya ce local government huɗu ne suka ƙunshi wannan wurin. Sai aka inganta shi wannan asibitin, aka tara mashi kayayyakin aiki, bancin kuma su ƙananan hospital din, general hospital na Birnin Magaji, Zurmi, Shinkahi, da local government huɗu ne dama. Sai aka ce to a yi base Ƙaura, in suna da irin manyan cututtuka waɗanda ake son a bi
Ya gagari wayancan ƙananan asibitocin.
A ce su zo hedikwatar jiha Gusau, to an wahalshe, sai aka ce su zanna su zo nan Ƙaura. An inganta su, an isko gidajen ma'aikata wasu wuri kwano duk ya kware, aka yi renovation, aka ƙara wasu ɗakuna na ma'aikata. Sannan mai girma gwamna ya inganta su da likitoci. Sannan nurses da mun ka isko Ba a yi training nasu ba. Yanzu mai girma gwamna ya ba da dama an kai ana training nasu. Ana son asibiti din duk abin da ake buƙata za a zo a abubuwan da ake so a sa na magunguna. Sannan an za a ɗauki mataki, amma ɗauka yadda kuɗaɗen shiga za su zo su shiga face ba irin abin da an ka badakala da ake baya ba. Sai mai girma gwamna ya inganta, ga kayan aiki an sau, to ka a zo a yi aiki ana tattara kuɗi suna shiga a jihon wasu. To shi yasa aka inganta, finance ta shigo, za a yi da ka zo za ka biya kati, za ka za abin da an ka sawaka, in ana biyan kati ₦200, za a biya ₦100. To amma zai shiga cikin asusun gwamnati don ka a bari wannan badakalar za. To za a inganta, an inganta wannan asibiti. Haka Anka, haka Gumi, haka Gusau. Sannan general hospital ɗinmu na Gusau, in mun koma wannan za a buɗa shi, shi ma za a inganta. Sannan special hospital da kaji an ce Yariman Bakura Special Hospital, ita kuma za a sayo kayayyaki waɗanda Kano ke bugun gaba a ce in za a ɗauki marar lahiya a kai Kano don a auna shi, irin wannan jirgin da ake sa ka cikin wani akwati ya yi cikin lahiya, kunkuru da duk irin body ɗinka, za a inganta shi a nan special hospital. Magana kariya, za a yi abubuwa wajen koda, yadda za a yi flushing ɗinta. Yanzu an ba da contract, suna nan suna yi. Za a haɗaɗa asibitin, a buɗa ta, sannan a kawo kayan aiki ingantattu daga ƙasashen waje a sa, a kuma ɗauko ƙwararrun likitoci. Ita kuma wannan asibitin ɗin ta ƙunshi asibitota duk gaba ɗaya. In abin da ya bawaye ƙananan hukumomi 13, sai a ɗauko, sai a zo headquarter. Kawa a ce shine sai aka mai ita Gusau Zamfara State Teaching Hospital.
Teaching Hospital.
Kasan ta university, dan muna da university ta Zamfara, ta jami'a.
asibitin asibitin koyarwa ta
Da muna jami'a wadda muka isko tsohon gwamna ya yi wani hili ya share, shine Abdulaziz Mahora. To amma gashi ainihin muka isko ɗaliban da komi ba sa wani aiki.
Honorable, zan so mu gama da ɓangaren kiwon lafiya kafin mu je ɓangaren ilimi.
To.
Na'am, ko ka dire a ɓangaren kiwon lafiya?
A yi kiwon lafiya ɗin ne kai. Sannan su waɗannan asibitota, yadda nake faɗa ma, kowane zone muna da zone guda uku. Ita Gusau ta ƙunshi zone central. Wannan asibitin da nake ce ma Yariman Bakura da shi general hospital za a inganta su, irin Maru, Bungudu da Tsafe. To in suna da wata lalura wadda ta yi ƙarfin su, to za su zo cikin garin Gusau. To zone ɗin Zamfara Central kenan. Wajen Ƙaura sai aka aje asibitin nan garin Ƙaura, shine wanga da nace ma za an ka sa kayayyakin duk abin da ake buƙata. Sannan aka je Anka, sai aka raba local government din guda guda uku, sai aka ce Gumi da Anka da Bukkuyum za su zo Anka. Za a inganta asibitin na Anka. In lalura ta dame su wadda ta yi ƙarfin asibitin general hospital na Gumi ko na Bukkuyum, za su zo Anka. Sannan sai Bakura, Maradun, sai an za a inganta na shi Mahora wanda muka isko shekara 8 ɗan garin yana gwamna, shine Abdulaziz Yari. Wallahi da muka je asibitin wari yake yi. To kaga irin waɗannan abun ban kunya ne. Muka zo aka inganta, za a buɗa shi duk abin da ka tsohon hospital ne tun lokacin tsohon gwamnati soja da Olusegun Obasanjo yana shugaban ƙasa, ya taba zuwa ya buɗe general hospital. Wannan lokacin shi aka buɗe wannan abu. To kaga an inganta wannan. To ɓangaren lahiya za a tanadi magani. Akwai wasu sashe da shi mai girma gwamna waɗanda suke da rauni, kawai irin mata da yara da kuma tsofi waɗanda ba suke da rauni dangane da wajen kula da lafiyarsu na magani da sauran, za a kirkiro wani abu wanda za a tallafa musu ba tare da sun wahala ba. To kuma wanda kuma shi kuma daban, wanda adda lahiya, kaga shi kuma sai a san irin cajin da za a yi mashi.
Kwarai da gaske.
Kaga wannan ɓangaren lafiya kenan. Mun yi abun da duk ya kamata cikin shekara ɗaya
shekara 1 da wata 3. Na'am.
In ka je Zamfara, ka je asibitotan nan, ka ga abubuwan da an kasa. In ka je Maru, in ka je a wani gari ma Bukkuyum, suna general hospital guda. Sannan Nasarawa Burkullu da ka je ana magana, akwai asibiti amma wurin aje magani ne. To sai muka mai da shi kuma Aka faɗaɗa shi, aka mai da shi asibiti inda ake kwantawa, aka sa gado wajen 80 da wani abu. Su yanzu Nasarawa, Burkullu ba sai sun je Bukkuyum sun kai marar lahiya ba, dan za a kula da mai jinya da kuma mai haihuwa da duk abin da masu yankan gishiri da duk abin nan cikin Nasarawa sai su yi ba tare da sun je Bukkuyum ba. To kaga muka inginta, aka gina asibitin fa, aka yi ward ward, wurin ajiye wanga masu wannan ciwo, masu wannan, da wurin operation, ga wurin duk abin da ka sani, ga wurin an sakati. Mun ƙara wani asibiti kuma mun an ƙaddamar da shi.
Na'am. To a gurguje, a baya ka ba kammala ɓangaren kiwon lafiya, mu leka ɓangaren ilimi. Yaya ɓangaren ilimi yake a jihar?
To alhamdulillah, shi ma aka sa emergency na education. Ko da muka zo education, mai isko ba a biyan WAEC da NECO da JAMB shekara 11.
Shekara 11.
Eh, ɗaliban ko sun ƙara makaranta, an riƙe WAEC, ba a biya kuɗin.
Saboda ana bin ku bashi.
Abinda ake biya, muka isko bashi 3.7 billion naira, duk waɗannan NECO, WAEC da JAMB. Mai girma gwamna ya sheƙa, aka zo WAEC da NECO da office zuwa, aka yi negotiation, suka saki waɗannan jarabobin duk waɗanda gwamnonin sun kai wanda suka kasa biya. Aka zo aka biya. To biyan wannan shi ya ba dama 'yan Zamfara suka samu dama su je karatu. Wannan kenan. Lokacin tsohon gwamnan Matawalle, akwai wasu yara da aka tura Cyprus, aka tura Sudan da kuma ainihin Benin. Duk aka tura su, da kuma makarantar nan ta Kwankwaso. Ka san ana turo yara da abin ga, kuma duk yaran su ne na masu mulki. Yau ni ne kwamishina, ni ne wane, lokacin gwamnatin shi. Su ne wasu ka tutura Cyprus. Kusan shekara 2 yaran sun koma yan mata sun watsu, suna can suna kwadago na dole. Mai girma ba ɗaukar nauyinsu, da kuma an kore su makaranta, ba su iya tsanna su yi lacca da sauransu.
Saboda ba ɗaukar
Mai girma gwamna aka tura kwamishinan lafiya, waye kwamishinan ilimi da na kuɗi, sannan suka je suka tantance yaran. To yanzu yaran an ɗora su bisa jadawali, suna nan suna cin gaba da karatu. Kuma babban wata hikima da mai girma gwamna ya yi, akwai ɗaliban mu a Sudan. Kasan Sudan an samu matsalar Yaƙin basasa ta wace.
Wannan yaƙi.
To ɗalibansu akwai waɗanda suna UG1, UG2 da UG waɗanda za su ƙare digiri nasu. Sai mai girma gwamna ya ce a tattara mai su. Sai je roƙi Dan Fodiyo University, ya ce yana son a zo a kira su, su zo su ƙare karatun su don su samu certificate. Sai aka yi wata hikima, waɗannan malamai da ke karantawa Sudan kuma, mai girma gwamna ya ɗauko su ya kawo su nan Sokoto, aka ci gaba da biyan su don ana son waɗannan a tallafa kada ilimin su ya warwatsa. Aka biya suka cika. Wasu masu ƙara digirin sun ka ƙare, wasu na nan za suna kusan ƙarewa, wasu kuma suna kashi na biyu, wasu na kashi na uku da za su ƙare abin nan. Kaga an inganta ilimi kenan. Sannan muka isko primaries ɗinmu babu aji, babu komi. An inganta primary, ɓangaren ilimi, an gina primary kusan block tsakanin aji da ofishin headmaster da toilet da sauransu. An gina kusan 300 all over the local government ɗin.
A cikin shekara ɗaya?
Cikin shekara ɗaya aka gina waɗannan. To kaga wannan abu. Sannan za a mai girma gwamna yana nashi tunani yadda za a inganta ilimi, saboda ainihin matsalar tattalin arziki da talauci da ke damuwar mutane. Kaga sau da yawa ga sai ka samu ɗiyan talakawa ga ilimi, ga son su zai su yi ilimi, amma an ka ce a zo a rinka biyan kuɗin makaranta, za su kasa. Irin School of Nursing, suka university, su College of Federal University, don muna da Federal University, Federal College of Education, muna da kuma Federal Polytechnic Kaura. To duk irin su. To mai girma gwamna da kuma ɗalibai da kuma irin gudunmuwa da ainihin jihohin da ya kamata su zo cikin waɗannan makarantu, irin abubuwan da za a tallafa, irin classes, irin wurin shan ruwa, irin da sauransu. Su government council ɗin na waɗannan makarantu da University Zamfara ta Gusau da ita College of Education, Federal College of Education da kuma Polytechnic ta Kaura, da sun zo sun huɗu, sun zo sun haɗe bukatocinsu wanda kusan shekara 24 da aka watsa. Ya ce duk su rubuto duk abubuwan da suke buƙata wanda gwamnatin jiha za ta tallafa da a inganta ilimi, ba ainihin 'yan Zamfara ba, har da waɗanda suka shigo daga Zamfaran. Sannan su Polytechnic Kaura suka ce katangarsu wadda ta kewaye makaranta daga can waje, gehen waje.
Katangun da sun haɗi daga can kana iya shigo makaranta, suna buƙata a bi duk cikin estimate ɗin mai girma gwamna ya ce duk za a kula da wannan, a inganta wannan. Shekaran jiya ya musu, ya ba su tabbaci su kawo abin da za a yi don a inganta wannan matsala. To kaga wannan ilimi kenan. Sannan za a rinka ciyarwa Na ɗalibai.
na ɗalibai.
Za a ciyar da ɗalibai a makaranta tun daga aji 1 har zuwa aji 6. Akwai wata hukuma da ta shiga ta fara gama ta ce a'a, daga aji 3 zuwa, daga aji 1 zuwa aji 3. Shi mai girma gwamna ya ce a'a, daga aji 1, 2, 3, 4, 5, 6 da za a ci da su. To ya ɗauki wannan nauyi. Sannan akwai almajiri school. Sai an ka ce ai sai ce to kowane zone muna da almajiri school guda. Sai aka yi guda Gusau, aka yi guda Ƙaura, aka yi guda Ƙaura Gumi.
Gumi.
To duk waɗannan zone zone ɗin kowane, don mu rage almajiranci, ɗiyanmu da ke zuwa suna bara da sauransu, za a kai su a koyar da su sana'o'i. An gina makarantu modern secondary school ce, za a koyar da su Arabic, za a koyar da su ayyuka na yau da kullum da kuma ayyuka na karatunsu na ilimin Arabic da na boko don a inganta su. To duk wannan mun samu nasarar yin wannan abu.
Na'am. To baya ga ɓangaren kiwon lafiya, mun tsunduma abin da ya fi komai ciwa 'yan Zamfara tuwo a ƙwarya shine sha'anin tsaro. Ya zuwa yanzu a gwamna shi mai girma Dauda Lawal Dare yana dare ba rana, muna kallon a jaridu, a mujallu, a gidajen jaridu, wasu gidajen TV, duka muna kallon irin hoɓɓasawa da yake ta da kuma irin kalamai da muke jiwa daga bakinsa. Me ake ciki zuwa yanzu? A wani hali ake ciki?
To alhamdulillah, ɓangaren tsaro. To alhamdulillah, mun samu abu ingantacce. Gwamnatocin baya za su ce za su inganta tsaro da Abdulaziz Yari da shi Matawalle, amma ana shigo da wata da sisa ba tsakanin da Allah ake ba. Kaga abinda muka gada rashin tsaro, mun tabbatar da cewa rashin tsaron nan akwai wasu manakisa ko akwai wani haɗin kai, wato ɗan bandits ya yi mutumin da a cikin al'umma yan kalilan, don bandit gaba ɗaya na jihar Zamfara ba su kai kashi 7% ba, da saura kashi 97 su ne al'ummar jihar Zamfara. To amma sun yi daraja. Muka isko aka ɗaure bancin ya ce ya yi sulhu shi Matawalle, sai kuma ya koma ya inganta musu cewa duk inda suka je su je su yi ɓanna, kawai ya zaton da muke yi, ya inganta musu je su yi ɓannoni su dawo kuma su sha. Muka isko idan mutumin gari ko wani karkara aka kai hari, to sai ka isko in sun ka tare suka kare kansu, kuma sai ka isko su zai za a kama. To da muka zo mun ka ce to mu dai ba mu sulhu na ɗaya, ko mutane su kare kansu kuma gwamnati za ta taimaka musu. Shine aka yi askarawa, aka inganta kowace local government, aka yi mutum 2,600, aka reno, aka train ɗinsu, aka ba su kuma bindiga wadda doka ta ce su riƙa. To waɗannan askarawa ɗin, duk abin da ka sani ana yi, ana kawo hari, waɗannan mutane da kuma su jami'an tsaro, sojoji, 'yan sanda da civil defense, da su suke zuwa su kare gari. Da sai a kai hari har a ƙare ba tare da an sani ba, amma yanzu kayi kaɗan ka tasan magari. Kuma abin da mutane da wasu 'yan adawa ke faɗi wai ba a samu tsaro ba, propaganda ce. Wanda duk ka je yana maganar rashin tsaro suna nan fa Abuja zane. Ni in sai ya wata 2, wata 3 ban shigo nan ba. To in babu tsaro ya zan koma gida yanzu? Ai da ni ma ina cikin gudun hijira. Mun isko 'yan gudun hijira sun yawa, sun tushe ƙananan hukumomi. Yanzu in ka je noman da an kai bana dangane da samun dama a yi noma, kuma an kassara barayin waɗanda ba su iya gurguzu su zo da yawa ɗin nan su afka magari, sai sun yi karo karo su ta yi waccan da ba don Allah ku ba mu a yi karo karo, sannan su ta su kai hari. Harin kuma an kai suna kai sai a dakale shi kuma a kashe su. Kwanakin baya ka je ai nan daban mutanen garin Matuski da kansu suka kare kansu, sannan aka samu masu ɗauki. To kaga duk wannan idan da ko muka isko jami'an tsaro ba za a tallafin da ake ba su baya kaiwa gare su kuma ba a ba su. Gwamnati tana ta jihar Zamfara an san ba su da soja, ba su da ɗan sanda, amma tana da kuɗin da za ta taimaka ta ba su welfare don su ji ƙarfin gwiwa. To.
Wannan welfare, mai girma gwamna ya ɗauki nauyi na gyara musu motoci, na gyara sai musu taya, na sai musu duk abin da ka sani wanda za a inganta. To wai sai shekarar da nika je, wai shi tsohon minista ya tashi ya je Sokoto, har an yi gangami. Wai mutum ne ina sojojin Najeriya.
Ko honorable, kafin mu je mu ga wannan siyasar ƙasa, bari mu gama da jihar ta Zamfara. Ka yi batun maganar 'yan gudun hijira. Zuwa yanzu akwai wani wato wani tanadi da shi a gwamna ya yi wa 'yan gudun hijira ɗin nan, musamman yara da suke marayu da mata da suke zaurawa da waɗanda suka gudu aka ƙona musu garuruwansu, waɗanda aka kashe musu 'yan uwansu? Wani tanadi aka yi waɗannan domin mai da su mahallansu?
Alhamdulillahi, ana nan ana tanadin, an yi zama na musamman don tun da muka zo ana nan ana tattara bayanai na abubuwan ɓannar da an kai baya tun daga shekara 24 na game da waɗannan mutane da aka ta kai masu hari. Mai girma gwamna zai samun musu ainihin sana'ayi. Za a samun musu da ingantaccen rayuwa wadda za a mai da su garuruwansu, kuma suna cikin garuruwansu, a inganta musu abin da za su samu zama su dogara da kansu. To kaga wannan babban nasara ce, don shekaran jiya ya ce welfare za a yi welfare wadda mai inganci, ba irin welfare an she ba ka kaje ka kashe, jibi ka sake dawowa. In an ka baka welfare, za a koyar da kai sana'ar da za ka yi don waɗannan kuɗi su zan jari gare ka don ka je kai sana'a. To kaga wannan shine ingantaccen ta. Amma a zo ana welfare, sai a zo wayan wata 3 a ɗauki yar tiya shinkafa ko ɗan guntun abin a baka abin da za ka je kai ka je ka so aka so da kanka, ko kuma ka je ka yi noma da kai da kanka. Ana baka kuɗi in noman ranin nan mun tanadi taki wanda mun ka bayar ga noman rani kahin damunan nan ta sauka. Ba kuɗi aka ansa ba, an ba da mashin na huda wanda ai ka san ƙarancin shanu, aka ba da waɗannan injinuwa da kuma ainihin magunguna irin waɗanda aka watsa ma haki da na ƙwari da sauransu, da takin shi zamani da urea da kamfa NPK, duk aka ɗauka ga noman rani aka yi. Haka kuma shekaran jiya kuma aka sake watsa wannan taki kyauta aka ba da, babu wanda ya ba da ko sisi, kuma kyauta za a ɗauka a kai maka can wurin da kake don ya zan amfani gare ka. To haka aka yi shekaran jiya. Yanzu taki na nan tun daga mazaɓa har ya zuwa ruwa, tun daga ruwa har zuwa mazaɓa, har zuwa ƙaramar hukuma, har zuwa jiha, an watsa wannan taki, kuma takin ya kai, ana nan ana ta abin nan.
Kana nufin cewar zuwa yanzu kasancewar al'ummar jihar Zamfara mutane ne da suke alfahari da noma, kuma noma tushe ne na wannan jihar ta Zamfara, kana nufi zuwa yanzu babu batun matsalan abin da ake buƙata na harkar noma game da taki kamar da kai magana?
Alhamdulillah, wato mu ƙasar mu ƙasar noma ce, kuma manoman mu suna da kishi, kahin su jira na wani su sai kansu. To kuma sai ga ƙarin na gwamnati, kaga inganta shi kenan an kai. Dama ita gwamnati ba ta ce a kai zanna komi ba za ka iya yi ba. To kai yi naka, sai a zo kuma a ƙara ma da wani. Wallahi mu ba a taɓa noma irin bana ba.
To bari mu karkare.
Kuma alhamdulillah mun samu ruwan sama. Mun ba mu cikin jihohin da mun ka samu fari.
Na'am, bari mu karkare da abin da shafi kafin mu shiga siyasar wato a ƙasa gabaki ɗaya. Bari mu kalli jihar Zamfara, irin wasu ayyuka ne wanda ake na inganta harkan abin shafi jin daɗin walwala. Idan na ce irin wasu manyan ayyuka, tituna, gadoji, matsalar ruwan sha a ƙwaryar birni da karkara da dai makamantansu, ina aka kwana?
To alhamdulillahi, a Godobai, ita ƙaramar hukumar Gusau ita ce hedikwatar jiha. Da in ka tahi kawo ka tahi local government, ba ta da wani bambanci, ta ce ita ce hedikwata. Kuma tare an ka yi mu da Gombe. Gombe sun yi nisa, za ka isko Gombe hanyoyi waɗanda an ka inganta cikin gari. To yanzu mu cikin gari in ka tai wani abu da ka ga ana nuno ma, akwai wanda ya kira ni daga Europe, ya ce mai Shatima, wanga hoto wata jiha kun ka ɗauko shi kuna yaɗa. Na ce wallahi Zamfara ce. Na ce in yana so mu yi video call, in ta wuri in tsaya, ya kira ni ya ganni gani ina magana. Ya koyi haka nan. Na tsaya nan Freedom Square, wannan wuri da an kai, ina tattakawa ƙasa ko ina da yan kai an kai hanyoyi na garin Gusau. Yanzu irin lunguna cikin shiyoyi akwai Daga gidan Alhaji Tsalha har zuwa bakin Sulma, daga bakin Sulma zuwa Birnin Ruwa, da wallahi in ka je wuraren nan wallahi ba su haɗuwa.
Cikin unguwanni.
To alhamdulillah, duk abubuwan da kake gani an samu, kuma ana tafiya da hanya, da hanyar ruwa, sannan da honhuna. Yanzu mutanen Birnin Ruwa in ka ce masu Wace gwamnati sun kai abin kusan shekara 50 sun ce ba su taɓa ganin ruwan famfo unguwar ba. Sai kowane ɓangare maimakon ai crossing, ka san da in kana wannan tsallake an ka sa pipe ɗin ruwa sai a yanka titi a hwasa. To sai aka ba a yadda da wannan ba. Kowane layi sai aka ja mai pipe na ruwa. Daga nan, daga gidanka kawai baka sayan pipe dogo guda ka jona ka kai cikin gidanka. Kuma gaman ɓangaren haka na an kai, don haka kar su zo su yi crossing su bata titi. Je cikin garin Gusau ka ga irin ayyukan da an kai. Sannan manyan hanyoyi, Ɗan Sadau da su an kai ta cin su kamfe, sai ka ga tun daga harkon tahiya, tun daga 1999 har zuwa shekara ta 2023, abinda aka cewa za a hanya daga Gusau zuwa Ɗan Sadau. Duk zahor Zamfara inda muke samun kayan gona daga wannan hanyar ne, suna da kashi 2 cikin 3 na arzikin noma da ake samu a jihar Zamfara. To mai girma gwamna shekaran jiya kaddamar biliyan 81 za a yi aikin. Kowa ya gani, duk duniya ta gani, kuma an hasa harsashen, kuma ana nan za a ci gaba. Dan tata an sawa kaga wannan kenan. Sannan shekaran jiya muka je kuma a abin nan Rawayya. Su ko tun lokacin yan fiyar suka bi da a yi masa hanya, kuma dan taƙi ne wa da Rawaya da Kuriya da Hurhuri aka hada, za a kilomita 11 aka hada waɗanga Rawaya da Hurhuri, duk Bungudu local government ce. Ƙaura da abin nan, me aka ce mata, Ƙaura, ita Kuriya to ƙarshen Ƙaura take. Za a kashe biliyan 6 cikin wata 12. Mai girma gwamna ya ce su je su ƙara aiki, kuma suna sun ci gaba da aiki. Manyan hanyoyi, Nasarawa Burkullu zuwa cikin Bukkuyum, wai zuwa daga titi Gwashi zuwa abin nan, zuwa cikin gari, da kuma Bukkuyum zuwa bakin hanya. An ba da hanya. Sai da koma mai shekaran jiya ya ce idan wannan kamfani ba zai ingantar da wannan aiki ba, zai an ya ba wani kamfani. Ya ba shi time ya tashi ya yi aiki, in bai aiki ba za a ɗauki aikin nan a bashi, a ba wani. To ka gani, sannan za a ɗauko kowace ƙaramar hukuma, za a haɗa ta da ƙaramar hukuma mafi kusa, saboda akwai waɗannan hanyoyi amma na karkara ne. Kaga daga Bakura ana ce wani gari, garin daga Bukkuyum za a tsallako can, maimakon ka dawo ta Anka ka ce za ka je Bakura, to daga Bukkuyum za ka huɗu sai ka zo Bakura. Akwai hanya wanda ta yi linkin da gada da komi, za a ba da wannan aiki. Da mun koma wannan tahiya zai ta ya kaddamar da wannan aiki. Kuma in ka gani, rashin hanya duk ya kawo rashin tsaron nan. Dan Sadau da ake da dan Gulbi, da dan Gulbi a ce ka hwado, dan Maro ce za ka hwado ka zo Anka. Duk waɗannan hanyar na karkara, kafin mu shekara 4 nan sai mun ƙara waɗannan ayyuka na hanyoyi. To wannan abu shine ci gaba, shine roman demokradiyya. Sai suna cewa a mai girma gwamna ya ƙi zuwa ya watsa kuɗi. Shi in mun watsa muna iya an so takardun 'yan makaranta. Kuɗin ne fa aka tattara aka an so waye da NECO da JAMB na ɗiyanku da an ka shekara 11 ba a baku ba. Waɗannan hanyoyi da za mu yi su ne an ka watsa muku shekara 24. Me ya ribar da an ka watsa muku? Ba ku da hanyoyi, ba ku da asibiti ingantacce, ba ku da ruwan sha ingantacce. Maradun mun isko ba ta da ruwa. Ruwa wannan ga tanki, ga bohol, ga komi, a ce gwamna ya shekara 4 ba ma garin su a ce ba su da ruwa har ya sauka. Cikin kwana 3 aka je aka gyara ruwan, aka gyara, aka inganta ruwan. Ruwan da aka gare su Maradun wanda ake suke sha yanzu ya yi na garin Gusau. Ko da mun ka isko garin Gusau ko ba ta da ruwa, yanzu ka ji garin Gusau irin inganta harkar ruwa da an ka yi. Duk wannan abu mun isko cikin shekara 24 an lalata abin nan. Ka san gyara adda wuya ba ɓanna ba.
To ka ce na je Gusau zan iya bata yanzu.
Ai shine sai ka je ka ga irin yanayin da an ka yi.
Za mu je yawon abin shafi ganin ayyukan shi mai girma gwamna ɗin nan ba da jimawa ba.
Zan gayyace ka, Allah so za mu je.
Na a wannan ma tafiya ne na 'yan jarida, za mu kirkire shi ne na musamman, ba kuma sani ba, za mu je mu zazzagaya.
To Ku je ku gani, in ƙarya muka yi, gaskiya muka yi, to alhamdulillah.
To muna godiya. Abu na ƙarshe da zamu karkare a jihar ta Zamfara, mu kalli Abdulaziz Yari wanda yake tsohon gwamna ne kuma sanata ne a yanzu, wanda.
Ya ma nemi takarar shugabancin a majalisar dattijai a halin a lokaci a kwanakin baya. Zuwa yanzu akwai maganar da yake ta yawo na cewar zai gina wasu gidaje har kusan guda 300 a jihar ta Zamfara, kuma mun ga yana kan gaba wajen rabo. Lokacin azumi za mu ga an raba tirela shinkafa, za mu ga lokacin sallah an raba raguna dubu kaza da dai makamantansu. Ka fito daga jihar Zamfara, kai za a iya cewa watakila ganau ne ko jiyau ne, to ba mu dai san ka gani ko kai ma ji din kai ba.
To alhamdulillah, siyasa kan ya iya siyasar farfaganda.
To farfaganda ce wannan?
A Farfaganda ce.
Me yasa ka faɗi haka?
A to duk abin da aka raba shekara ya yi shekara 8, kuma ya yi shekara 8 ta mai gida ne Yariman Bakura. Sannan Matawalle zo shekara 4, ba mu da ya shekara 4. To sai a faɗa mana an raba mashinan da kake magana, an raba abincin da an kan raba, an raba kaza, amma ba hidda mutane talauci ba. Wannan mai girma gwamna da ya zo ya ce shi ba zai yarda da wannan ya ɗauki kuɗin gwamnati a rinka ɗauka ana watsarwa ba, tunda saboda ya ga abin da gwamnatocin baya sun kai, sun lalata zamantakewa al'umma. Zamantakewa al'umma su rinka dogara da kansu shine mafi ala. Don haka abun nan da an ka rasa, ilimi ya ruguje, lahiya ta ruguje, da hanyoyi da duk abin da kake sani wanda gwamnati za a nuna gwamnatin demokuraɗiyya ta zo ta jaddada. To waɗannan kuɗaɗen ne wasu waɗannan gwamnonin sun kai ta kwashewa suna tarawa, ana yan ma cikin 100 a baka kashi 20, a riƙe 80, a ce amma alheri shine alheri. A'a, mu ba mu yarda da wannan ba. Alherin da muke so gwamnatin Dauda Lawan a dawo da mamare ɗin mutane na son cin banza, sannan ba kuma banza ba ce. Sannan in ka kina mutum nawa ne ke ci cikin mutum 100, kashi 20 za su samu, amma kashi 80 na cikin wahala. To me ingancin wannan abu? Don haka muka dawo da duk abubuwa. Wallahi alhamdulillah, mutanen Zamfara sun gane manufar wannan gwamnati. Gwamnati ce wadda ta cewa ta ka dogara da kanka. To wannan ma tallahi da zai bayar suna ne tallahin da zaka hidda rai ga hannun wani ɗan siyasa don ka zaɓe shi, ka je kana doddowa gidan shi, ka yi zukunne kana jiran a ɗauko 'yan kuɗi a baka, kuma gobe ka sake dawowa. Je dogara da kanka, samu sana'a yi, gobe kuma kai wani zai amfana gare ka, shi ma ya ɗaga. Da haka waɗannan kuɗaɗe da suke kwasa kuɗaɗenmu ne. Sannan ka ce ya shekara ya biɗi kaza, ya biɗi kaza, sun rasa gwamnati. Wallahi sakin Allah sun kai, wallahi tallahi ba su tare da Allah. Wagga rantsuwa da ka ji na yi, saboda sun ɗauki Allah sun haɗa kansu sun tsawonsu da Allah. Abin da nake faɗi na wannan yanzu, ba su yadda Allah ya ba Dauda ba. Suna da suna su duk yadda za su yi su ɓata wannan gwamnati. Duk wannan alhurra da mai girma Dauda, maimakon su zo a haɗa hannu, suna nan su shiga wurin bokaye, wurin matsafa, wurin da duk ka sani ana barin Allah. Duk wanda ya ce wa Allah bai iya, akwai wani ba wani Allah da ke iya. To ya za a yi kamar iya yi nasara? Ya biɗi shugaban jam'iyya ya rasa, ya biɗi shugaban majalisar tarayya dattawa ya rasa, ya ci gwamna 2019, rantsuwa ta rage saura sati guda an ka ɗauki gwamnati aka ba wani. Duk wannan jaraba haɗa Allah da wani, ba su yarda da Allah ba. Kuma shi har gobe bai yarda shi abin da ya ka dibo shi yana iya makai ne, Allah bai mai shi ba. To bai ya billahi. Da haka dole ya zan aya gare shi. Duk abubuwan nan da ka gani, ba wai ina magana Abdul Aziz ba, duk wanda ka ga Allah ya saki, za ka ga in musulmi ne ko kiristan, musulmi ne za ka ga ya fi kowa zuwa haji, ya fi kowa ibada, ya fi azumin Litinin, Alhamis, amma yana shirka. To ya za a Allah ya rabu da kai ya baka haka nan? Sannan wannan kashe-kashe ɗin da suke ce su abin da suke so, suna jin daɗi ana zudda wannan jini, amma kila cikin irin bukatocin da suka biɗa ga da biɗar da tsahe-tsahen da suka yi, kila zubar da jinin bayan Allah gare su shine nasarar abin da sun ka tunkara na barin Allah. Shi yasa duk ga Allah ya ruguza su. Kuma har gobe wallahi duk wanda ya ja da Allah babu ran da zai cimma Allah. Dauda aya ce ta Ubangiji. Lokacin Zamfara na buƙatar ɗauki, Allah ya kawo Dauda, saboda Zamfara sun ruguza ta, sun lalata mutane, banda kawai hwadanci da kaskantar da kai da hana ɗiyanmu su je makaranta. Duk waɗannan kuɗin da aka ce ko a tara mahara, a ce yau an yi gangami za a zo a shi kayan azumi, kuma kuɗaɗen ku ne.
Sannan kuma kayan azumin nan, 'yan siyasan mu ne wa an ka talauta. Kullum sai an yi wata 2 ko wata 3 ko wata 4, sannan a yi wannan taro a kira ka, sannan a baka abin da ko da Mahorar zuwa Gusau ka kashe kuɗin ba su isa ka ce hudun kwanan gudan nan da ka ɗauki mota ka sha mai ka je ka kwana wulakance cikin Mahora, sannan a ɗauki kuɗi a baka 'yan kalilan, kuma ka hito wai ka taho, kuma kana jiran wata 1, wata 2, wata 3, a sake kiran ku, a ɗauki kuɗin ku a baku, kuma a ce ku yi godiya, kuma ku ne 'yan kaɗan. Kuma an shekara 24 suna wannan albazaranci. Sai mai girma gwamna Dauda Lawal sai ya kewaye su, ya ce to shi bai yarda da wannan ba, yana son mutanen Zamfara su san 'yancin kansu, su san su je su biɗa da kansu, su zo su yi noma, su yi abubuwa, za a ɗauki abubuwa a ba su don su inganta kansu. Ba wuranka in ka zaɓi ɗan siyasa, in ya zo ya ma aiki, walillahi alhamdu. To amma ayyukan da muka yi, kai ka san ya tona musu asiri cewa lalle kuɗin al'umma ne suka tara, suna zuwa suna kulbuta musu, suna ɗan tsakura musu, suna ba su. Tun da waɗanda ayyuka sai ka ce to mai isko bashin albashi na wata 4, mai isko ba a biyan pension da gratuity shekara 11, mun isko abubuwa babu duk abubuwan da ka sani an tattara waɗanda kuɗi ka yanzu. Yanzu mun zo muna yin su.
To kun biya pension da gratuity?
Muta abin da mun ka biya 211, 212, 2, 20, 2013, 2014, 2016, 2017, 2019, 2018, 20 har zuwa 2023.
13. Duk kun biya pension?
Ba a biya ba. A yanzu mun kai 2020.
Na'am, ba a biya su ba.
Mun biya sama da biliyan 8, biliyan 13,500 ake biya yan pension da gratuity. Kuma abin da nake mamaki, wai gwamnatoci, 'yan siyasa makaryata su zo su rinka amfani da ku ma'aikata, da kai ma ko permanent sakatare, tun daga permanent sakatare har zuwa Clerk, wai a haɗa kai da kai a hana ma ɗan uwanka kuɗi, kuma ka yadda ka inganta wani abu.
Ko darakta.
A ce yau shekara 11 da mun ka zo local government, abin da mun ka ware muna bata duk wata miliyan 500 sashen local government, haka sashen jiha miliyan 500. Haka mun kai cikin watannin nan da mun ka koro. Yanzu muna 2020.
Saura muku shekara.
Sai ga 2021, 22, 22, 23 da dama su ne. Yanzu pension kana gidanka da kuma sai a biya. In kai kana biya, kai civil servant ne, kayan ritaya, in ka zo za a haɗa kai da kai, za a tura ma kuɗi. In kana biyan misalin 300, to da ƙyar ka ga 130, 117, 170 suna can sun koma ga ma'aikaci. Ina mamakin ma'aikaci wai ya haɗa ɗan uwa, ya haɗa kai shi ma da zai ritaya ga ya zo samu.
Kana nufin cin hanci da rashawa ya yi kasuwa wancan?
Ya Kuɗin naka ne za a baka, kuma ba a baka cikakku. To ga lokacin da mai girma gwamna yana biyan pension nan, wani ya ga miliyan 4 cikin account ne, wallahi bai taba ganin 300,000 sun shiga account ɗin shi ba.
Allah sarki.
Tun sadda ya fara aiki har ya ritaya, amma ya ga miliyan 4, masu miliyan 7, masu miliyan 6, masu miliyan 2, masu miliyan 1 da abin ga an biya sun samu. Wani da an ka biya shi, wani da an ka biya shi, ai kuma duk an ka biya pension duk wata da an biya dan pension, to dai ka tai kasuwa in kai ko tsada, to yan pension sun ka jagora. To an rungumo manyan kuɗi an bashi, an doza mai, sai ya tai da kanta ɗaitai, sai ya zai ya cika. To abin da ya shekara kusan 23 bai taɓa tara abinci gida ne ba, sai ya sau ya aje.
Allah sarki. Allah
Wasu sun sai motoci ana musu kabu kabu, wasu sun sai injinona, wasu sun sai mashina, wasu sun mutu ha.
Allah sarki.
Ɗiyansu ne suka gada, amma da yake tun da ɗiyan nan suna sun gada, ta ai wannan nasara ce. Wannan gwamnatin da sun ka kashe uwayensu ba su biya su ba, wani ya shekara 10 da ritaya, wani 9, wani 11, wani 7, wani 8, an zo an rungume. Wai kuma da ma'aikaci za a haɗa, wai a hana ma dan uwa ne ma'aikaci wanda ba ni wannan masiwa. To don mun tare wannan, duk wani abun da ma'aikaci zai zo ya cuce abin ga pension, ana nan ana biya, mun kusa biyan su. Yanzu cikin biliyan 13 mun biya sama da biliyan 8 da ɗigaga. To kaga wannan babban nasara ce.
Wancan gidaje da Abdulaziz Yari yake cewa zai gina su fa?
Maganar gidaje, to ko sadda yana gwamna ya gina su? Ya shekara 8 university ya kirkiro Mahora. Ita ce mun ka je shekarar jiya, mai girma gwamna ya kewa ya ce duk waɗanda aka ba aiki su dawo su zo a ci gaba da aiki. Shekara 8 ya kasa gina ta. To ya ce ya te kuma can ya je Gumi, ya je ya yi musu gida 100. Ai mu mun tai Gumi, da muka je Gumi sun tai duk karekin da za su yi da propaganda sun ka saba na siyasa. Ai mu da mun ka je, mai girma gwamna ya ce to shi Waɗannan mutane cikin garin Gumi da can wajen Gumi, ya ce cikin garin Gumi waɗanda suke bakin ruwa, waɗanda suke samun matsala a ambaliya, duk a tada su, zai zo sai musu hili su gina gidajen kansu. Ya musu wani alƙawari. Sannan ya ware buhu 10,000 ya ce a ba Gumi. Kuma na ƙadafa ba ajalan ba. Ya da miliyan 100 sai samu wani dattijo ana ce mai Alhaji Salihu Mai Buhu Gumi. In ya ce ma i, shi wannan Salihu Mai Buhu i ne. Yanayin shi guda da ƙi da shi irin ta mai girma gwamna, bai ƙarya. Aka ɗauki miliyan 100 ɗin da aka danka, an ka ce je ya kwamiti da kai ne waɗannan da suka samu itila'i Gumi gaba ɗai, a san duk yadda za a yi a rankaɗe su da waɗannan kuɗaɗe. To amma ka ji abin da suke faɗi?
A'a.
Suna faɗi mai girma gwamna ya ayyuka, wanga abu da ya te Gumi tonon asiri ne. Da haka bari su zo wanga welfare, sun san tun da ya ɗauki miliyan 100 ya ɗauka ya ba local government guda, to yana da kuɗi. Wallahi ya yi ayyukan da ba mu yi ba shekara 24. Sannan ya zai zo ya sake welfare, kuma ya ƙirƙiro da welfare wanda za a tallaba waɗanda da muka bautarwa, muna kiransu gidajenmu, muna 'yan masu kuɗi ga hannu, za a ba su 'yancin kansu su je su tunkari sana'a su, su tunkari lalura su, ba su zo su dogara da wani ba. Wallahi in mun ka bari yayi, to ba mu san ta huskar da za mu shiga mu ce 2027 za mu yi takara da shi. Sun ce ya riga duk ya abun da su ba su yi ba, kuma suna da lokacin ba su yi ba, kuma su yi Allah wadda da ba su yi ba. Me yasa ba su yi ba? Ga wani ya zo ya tona masu asiri. To shine zaka ce wai yana ta yana raba kuɗi, kuɗin shi ne. Faɗa min wanda ya shigo ya shiga ya samu mukamin gwamnati, ko riga sai an bashi. Dukkan su babu wanda ya zo da kwabo, ko ya gada ga wani baban shi, ko suna sai da goro, ko suna sai da gauta. A jari ne ya zo da kuɗin mutane ne ya tara abin ga su ne aka kwasa, kuɗin gwamnati ne aka kasa aka. Kuma abin da mai girma gwamna ya zo baya buƙatar kwabo ya ɗauka na jihar Zamfara. To su ƙofa alkeshan wana zuwa ana kwashewa. Shi yasa muka isko wata 5 ba biya albashi ba, wata 4 ba biya albashi ba, wata 3 ba biya albashi ba. Gwamnati da muka gada, muka isko waɗannan ba su suka, muka isko yan bayan ɗin nan wasu duk sun mutu, ko muka zo muka yi, to ba dole hankalinsu ya tashi ba. Sun ce wannan mutum ya tona musu asiri, kuma sai Allah wadai da ba su yi ba, dama ba su da niyyar yi. Yan siyasa yan ciku babu ne, su je su ƙwace kuɗin arzikin mutane, su talauta ku, ku koma kuna bara ƙarƙashin su. To mu ko ba mu yadda ba, mun ya ce gwamnati za mu zo mu yi kuɗin na al'umma, su za mu zo mu yi masa aiki, kuma mu tabbata cewa wanga naku ne. In kun bata gaba to kuma Allah ya gane da mutanen Zamfara, in suna kashi 60 waɗanda su zuciyarsu ta mutu, to yanzu an samu rangwame kusan kashi 40 sun tabbatar da gwamnatin Dauda Lawal ta zo ta inganta rayuwarsu ce, ta raba su da barace-barace da gidajen 'yan siyasa. Ka ji mutumin Gusau ya taya Mafara wai wajen an san 100,000, mutumin Shinkafi ya taya Mafara wajen an san 100,000, mutumin Tsafe ya taya Mafara, duk a haɗa local government ɗin na wai sai sun tayi. Wasu ma suna hitowa ko su tsaya cikin garin Mafara ba su isa ce honan abin da za su ci ga yinin da za su koma. Kuma ka kwana wulakance, a buge ka, ana tasgarka. To ba mu yarda da wannan ba. Da haka mu kuɗin al'umma, ɗiyanku ba su da ingantaccen ilimi, ba ku da ruwan sha, ba ku da hanyoyi, ba ku da magani, ba ku da duk abin da aka cewa na more rayuwa. Mu raba ku da wannan abin da kuka tusa ma kanku, wai siyasa a zo ana watsa muku. Da haka kaga wannan abun ba zai kai ko ina ba. Da haka shi ya sa mu mun zo ga ta sarai ne. Da haka duk makaryaci kuma makaryaci ne hawa zuwa wurin Ubangiji, kuma mai gaskiya mai gaskiya ne har wurin Allah.
Na'am, to baya ga wannan, mu kalli sha'anin tsaro da ya dabaibaye mutane, musamman ma a ƙasa guda, wanda a farkon wannan satin makon ne a shi mai girma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya umarci wato a shi ministan tsaro da cewar ya tattara jami'ansa da kuma hafsan sojojin Najeriya da su koma jihar Sokoto da zama har sai sun ga ƙarshen 'yan bindiga. Mun ga wannan abun ya faru a lokacin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, inda aka tura su Janar Yusuf Tukur Buratai su je jihar Maiduguri su zauna a can jihar Borno har sai sun ga bayan 'yan Boko Haram, sannan su dawo da irin makamantansu, da kuma yadda irin ayyace kwalliya ta biya kuɗin sabulu ko bata samu ko bata biya ba. Yaya abun kake kallo?
To ni alhamdulillahi, gaskiya ni ina jin ba ni ma son a ce ana magana harkar tsaro gwamnatin tarayya tana yi, dan abin kunya ne.
Tun ana yi ainihin talakawa ba su sani ba. Suna tausaya ma gwamnatin tarayya tun da lokacin Buharin da kace cewa da an ci za a yi abun nan za su ɗauka. To yanzu talakawa sun sani.
Sun kansu ya waye.
Waye ba su gwamnatin tarayya. Shi wai su jami'an sojan ga kai su ne an ka taɓa tura Afirka suka shiga tsakanin aka anshi Liberia, irin su Sierra Leone da sauransu, wai su ne.
Liberia.
To kuma wani wuri ne sun kai wannan kwasa-kwasai za ka hita yaƙi da mutum ka faɗa mai za ka zo wurin shi? Wani irin tactic ne na yaƙi?
Salo ne.
Wannan salon yaƙi da an ka samu irin wanga. Ce gani nan na taho, zan kai, zan gama da kai. To alhamdulillah, mu 'yan adawa ba mu ke faɗi ba. Su a cikinsu APC din sun tabbatar cewa APC ba da gaske take ga harkar tsaron nan ba. Mu an hutar da mu. Duk abin da za ka zo ka soki jam'iyyar APC, mu ba mu za mu soka ba, an hutar da zanna muke bisa kujera. Lokacin Jonathan ya ce ba kaza, ba kaza, ba kaza, tun daga Buhari a ya zo an shi mulki. Ka san babban matsalar da ta faru duka wannan 215 Buhari ya anshi ƙasar nan. Abinda aka zato jam'iyyar APDP a lokacin Jonathan, in Buhari ya ci zaɓe ba ɗauka za a yi a bashi ba. Waɗannan fitinu su suka ƙirƙiro su, tuhumar da muke su suka ƙirƙiro su don in an hana mulki su zan matsala ga Jonathan. Duk wanda bai faɗa ma ga tabi'a ba.
Kana nufin kaikayi ne kuma kan mashi.
Yawa, sai Allah ya kada Jonathan ya koma gida. Iya wanda bai iya ba, ba tsaron Boko Haram, sannan kuma babu bandits. Lokacin Jonathan Boko Haram ne muka fama da su. Zamfara muna zanne lahiya, arewa maso yamma muna zanne lahiya. To sai suka zo kuma an taho ga mulkin ya taho, kuma kun yi agreement da waɗannan mutane su je su fallasa. Babu yadda za a yi. Sai ga gwamnatin su da shekara 8, su dai ne suka kirkiro kuma su ji ga jikinsu. Kowa zuma ki makanki zaki shine an kai musu.
Amma ai kuma da ga a cikin ƙarfin gwiwa aka ga shi ministan tsaro Bello Matawalle, tsohon gwamna na jihar Zamfara, cikin ƙarfin gwiwa ya karɓi wannan tayi, kuma tuni ya dira jihar Sokoto.
Eh, an je ayi comedy.
Comedy?
Eh.
Me kake nufi da
Drama ce an kai su.
Me yasa ka faɗi haka?
Tsaron Najeriya an mai da shi harkar drama. A sa uniform ba a ganin har rigar soja yasa wanda ya kasa ba da tsaro a jihar Zamfara har ya ɗauko wani rigar soja yana wani abin dama da ya zo ya saba tun Zamfara mulkin shi mulkin hotuna ne.
Me yasa ka faɗi haka?
To yanzu ma ya hau kujera ya miƙa ga kakin soja ya sa ya miƙa hannu, me zai iya yi? Ai an ba da don kada a samu tsaron. In ana son a yi tsaro, kana ɗaukar wanda ya hwaɗe zaɓe, sannan wanda adda EFCC ga gindi ne. Gwamnatin jihar Zamfara an kai shi EFCC ta tabbatar ana cajin su biliyan 70, ka ɗauko hukumar tsaro ka sashi. An so a yi wannan tsaron. Shin kana ɗauko ɗan mai, ɗan bumburuntu mai harkar mai, ka ɗauko ka ce ka sashi ministan tsaro? Alhaji, a kuna tsohin sojojin nan, muna da tsohin 'yan sanda, muna da tsohin CSSS, muna da tsohin duk jihohin gaudun muna da su. To ai an yi ministan tsaro ɗan lokacin Buhari wanda yake da Ali. Ka san Allah ya muna makarantar soja, ya muna barikin soja a garin Gusau, ya inganta sojoji lokacin da yana minista, duk da ma gwamnatin tasu je tana ta yaya haka nan karkace. Ya zo nan ne jaji, ya katange caji, ya duk abin da ka sani ya yi.
Ma'ana da ya yi hoɓɓasa a lokacin.
To ya san abin da a ciwon gida ne. Yaushe ka ɗauko likita ka ce ka je ga waya je ya ma building ya zan injiniya? Sannan waɗa min wani ilimi ga Matawalle da za a kai shi ya yi abin ga.
To ba gani wataƙila saboda jihar ta Zamfara.
Wataƙila an yi ne ba a so a yi ba. Dan in ni ne wallahi ko chairman na union mai yasa Dauda bai yasa shi Matawalle cikin harka union wa gada ka sani abin da an ka ɗauki union kawai ba su da ilimi ko masu ilimin ne.
Matawalle.
To ko union a kai shi union, a kai shi branch ya tsare, wallahi ko branch bai iya tsarewa banta na har ya zo ya shugaban su ya zama ministan tsaro. An yi dai ne kawai. Mu mutanen Zamfara Allah ya ba mu jarabawa, kuma za mu ci gaba da yi haƙuri ya gama do shawagin shi ya ta yana ɗaukar hoto da sauransu, ko ya je Sokoto ya je duk abin da za su yi. Ka faɗa ma mai girma ɓarawo, ka ce ga mai girma ɓarawo, ga ni nan tahe, zan taho in ƙara da kai cikin ɗan lokaci. Kuma faɗi tun daga tarayya.
Mu dai muna nan, mai girma Dauda Lawan yana nan. Wallahi mun matsar da yan abin ga, wallahi mun ɗauki ainihin ni kai wancan kare kanka kuma haɗo zo a kama gudunmuwa, amma ba kai kwance ba. Don haka wallahi duk in garin da sun ka tunkara suna samun ƙalubale. Don haka mu da a zo a yi don Allah, Allah ya san abin da ainihin gwamnatin in suna tsammanin mu sun rihe muna, to an rihe ma Allah. Allah yana nan yana sane da abubuwan da suke ciki, kuma za su gani. Kuma in Allah ya so, gwamnatin PDP za ta zo ta gyara harkar tsaro a Najeriya 2027. Don mu ba za mu yadda mu yi haɗin waya mu aka shirka ma wannan masifa, masifa ta koma masu can.
Na'am. To daga ƙarshe menene kiranka ga al'umma?
Kira na ga al'umma Najeriya, wallahi addu'a na tasiri. Wannan addu'a da ake yi na game da harkar tsaron nan, wallahi ita ke tasiri. Kuma wallahi kan mu dogara da wani Allah, mu dogara da Allah. Mu ba mun ce Dauda shi zai kawo tsaro ba, Allah shi zai ba shi hikimar da duk abubuwan da ake yi a jihar Zamfara har Allah yake ba shi nasara ga abin da. Kuma shin in ana harkar tsaro muna waɗanda ayyuka na alheri cikin ƙasashen, cikin ƙananan hukumomi, mu ana hana mu tahiya, amma ka taho ka zanna nan, an koro ka, ka faɗi zaɓe, giya faɗuwar zaɓe, ka ɗauki kaddara. Su ne su Abdulaziz da shi Matawalle da sauransu. Kun samu sa'a wanga an mai minista ya kawo baki na biyu, wai a'a, wai gwamnati yanzu suka san su ansa. To ta ya za ku aiki? Kuna bisa gwamnati, kun ce mutumin ga bai da ƙarhi, bai da kaza, bai dan siyasa ba ne. To amma yana da Allah. To su 'yan siyasa ba 'yan siyasa ne, ko wannan su wace siyasa yayi? Tun da galibin su ba wanda ya NPN, balantana ce a yayi training tun daga NPN ko daga NEPU ko ga jam'iyyar Sardauna. Don hata ka hau ne zaman wagga jamhuriya sun ka iya siyasa. To shi kuma da ya zo, to dan ya zo ya zama, Allah zai zama da shi, kuma Allah ya zama da shi, kuma ku zo ku yi bakin ciki. Don haka su koma ma Allah. Wallahi Allah na biyar su bashi na rashin inganta ma bayan Allah, su mai da su bayi. Mu kuma muna son mu yayanta su, kuma yayanta su. Wallahi su koma ma Allah. Mutum ya gana yana gama ibada ta yi, yana zuwa umara, yana sa kaya, yana kyauta, yana abubuwa na addini, amma mushriki ne.
Subhanallah.
To alhamdulillah.
To muna godiya ƙwarai da gaske da amsa wannan gayyata tamu da kai a daidai wannan lokaci. Masu kallon mu duka duka a nan zamu da tawarman shirin kenan, shiri na musamman da kuka gani tare da Honorable Faruk Gusau, wanda aka sani da Shatimar Rijiya, mai taimakawa gwamnan jihar Zamfara kan harkokin wato wayar da kan al'umma. Tare da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu, sunana Abdul Fatah sanan jagoranci shirin, sai kuma mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Mamir Gombe. Nake mana fatan mu tara da ku a wani lokacin idan Allah ya kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kamar nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na